Tambaya ce dangane da walima da ake gabatarwa ta sauka Alkur'ani ko hadda. To sai kasance irin da ake tsawwala ma al'umma bayan zamantuwar ta bid'a, sai ana tsawwala ma al'umma har ya kasance wa'insu yaran ma sanadiyar ba su biya kuɗin walima ba sai a kore su makaranta ba da su akwai, sannan ya kasance har sun koma wata makaranta, wasu ma sanadiyar su ma ba karatu. Shine ake son ƙarin bayani dangane da wannan.
Kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, an tattauna wannan matsala inda muka yi bayanin da malaman Saudiya suka yi. Tuni malaman Saudiya sun ba da fatawa cewa babu wani dalili akan yin walima sauka Qur'ani, babu dalili a cikin Alkur'ani, babu dalili a cikin sunna, babu wani dalili a cikin aikin sahabbai. Kuma wannan fatawa ta ja ta ce na ce aka ta maganganu a garin nan, har wasu ka ɗauki fatawar suka kai wa majalisar malamai ta jihar Zamfara. Ita kuma majalisa ta yi nata bincike, ta ce malamai sun kasu gida biyu, sun ce ana yi, sun ce ba a yi, ba tare da la'akari da hujja ko dalili ba. Haka muna nan kan bakan mu daram kan cewa yin walimar sauka Alkur'ani da makarantun Islamiyya suke yi ko makarantun allo, wannan bid'a ce babu shakka. Ko ba daidai ba ne, ba daidai ba ne matsa ma yara a ce sai sun kawo kuɗin walima. Sannan ga ƙarya a cikin walimar, a tara yara a ce mutum kaza ya haddace, wanda ko ba gaskiya ba ne. Wani kuma wasu yaran an riga an masu walima bara, an ce an yaye su, amma kuma sai a gaba da kuma an sa su cikin wanda suka haddace. Ga dai abubuwa da na rashin gaskiya da yaudara a ciki. Kamata yan malamai suna buƙatar kuɗi domin tallafi ga malamai ko yin wasu muhimman ayyuka a makaranta, su sanar da uwayen yara cewa a kawo taimako, ba a kara walima ba da manufar neman tara kuɗi. Ji tsoron Allah, sani yaran da suke karantarwa amana ce, su kuma uwaye su ji tsoron Allah, su dinga ba da kulawa ga makarantar Islamiyya sama da yadda suke ba da kulawa ga makarantun boko. Domin muna ganin makarantun boko bayan kuɗin makaranta akwai kuɗin uniform wanda makarantun su suke yin uniform wanda suna cin riba, da kuɗin littattafan karatu wanda makaranta take sayarwa tana kuma cin riba, da kuma kuɗin PTA da ake ba makarantun boko. Amma duk uwaye sun yi da su ba da waɗannan abubuwa ɗin. Wata makaranta za a ji tam 10,000, 20,000, 30, 40, 100, musamman makarantu ne na arna wanda kayayyar suke koyarwa a cikinsu, amma musulmi su doki 'ya'yansu musulmi ƙanana su kai wa'annan arnan su karantar da su, su kuma kai masu kuɗi, su kudance da kuɗinmu, su kuma dinga kai tallafi a coci da kuɗinmu, har su zo tun suna haya, har su sai fili, har su zo su gina da kuɗin da muke biyan su. Amma ga makarantun Islamiyya suna ta fama, wata ya ƙare ba da kuɗin za a biya malamai. To kamar yadda Dr. Ahmad Bamba, Allah ji gan shi gafarta mashi, wata rana ya bugo mani waya, ya ce mani, "Sa'idu, ka ce ba a waliman saukar Alkurani." Sai ce, "Allah gafarta mana, alƙaulu ƙaulukum." Sai Allah gafarta mana, sai abin da kuka faɗa, mu ɗaliban ku ne. Ya ce, "Eh, ina tare da kai cewa lallai bid'a ne, amma ina kuɗin shiga suke zo ma malaman Islamiyya? Ba su da kuɗin shiga ne, ba su kama su. Shi suke rabawa da yin walima domin samu kuɗin shiga su biya bukatunsu." Na ce, Allah gata mana, alƙawlu ƙaulukum. Sai Allah gata mana, sai abin da kuka faɗa, mu ɗaliban ku ne. Ya ce, a ina nan na yarda da abin da ka faɗi, na yarda, amma ina so in gaya maka akan lalura ne malaman suke haka. To gaskiya ya zama lalura ce, kuma lalura ce tabbas, sai malamai su bi wata hanya ta ƙoƙarin yadda za a shiga, za a samu makaranta kuɗin shiga. Na farko da kun ga akwai sana'a, akwai yan abubuwa na kwalama da ake sayawa a makaranta. Maimakon wasu mutane su dinga kawowa daga waje, ya zama su malaman suke sana'a da ɗalibai su dinga saye. Haka littattafai na karatu a makaranta, makaranta ta sau a dinga saye wurinta, sai a dinga samun kuɗin shiga. A dinga aika ma uwaye ana neman kuɗin shiga. To da wannan sai a tara kuɗi ga hanyoyi na iri-iri, irin matan da ke kawo misali, akwai masu kawo gyaɗa, akwai masu kawo soɓo, akwai masu kawo kankara, akwai masu kawo abin nan hajoji ga sunan iri-iri. Sai hana kowa na waje kawo, sai malamai su haɗa kuɗi su ga me yara suka yi so, me yara suka yi saye, sai zama makaranta ce za ta yi wannan abun ana sayarwa. Malamai su sa matan su yi a kawo a saye cikin makaranta.
Amma a sa a kago wani abu wanda shari'a bata shar'anta shi ba, a gayyace manyan mutane su zo, wannan ba daidai ba ne. In ma za a yi, a gayyace manyan malaman su zo, manyan mutane su zo, a gabatar da wani malami ya wa'azi, ya nuna muhimmancin ilimin addini akan ilimin boko. A nuna masu boko ga kuɗin tam da kuke biya, ko boko nan duniya ce kawai, amma wannan duniya ce da lahira, gashi ba ku kulawa, ga kaza ga kaza. Ai mutane wa'azi a lurar da su. In kuma Allah ya sa cikin malama akwai mai halin da zai ɗauki nauyin makaranta da nauyin biyan malamai, kuma shi kenan an huta. Amma dai walima alkur'ani, walima sauka alkur'ani da ake a makarantun islamiyya, kamar da malaman Saudiya suka faɗi, ba ta da asali a cikin alkur'ani ko sunna. Saka mu ji tsoron Allah, kada mu rudu da gyaran da wasu malamai za su yi. Don wani malami ya ce babu laifi, sai a tambaye shi me dalilin babu laifi, ina hujja, ina dalili. Tun dalili shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun ce. Ƙwarai. A ƙarshe na ba da shawara ga malaman islamiyya wanda suka ɗore akan cewa sai sun yi walimar, su daina tilasta ma yara cewa wanda bai kawo kuɗi ba za a kore shi. Su ji tsoron Allah, su sani arziki hannun Allah yake, kuma da ikhlasi da kyakkyawan niyya Allah zai taimaki mutum ya wadata shi ya kuma kare shi. Allah sa mu gane. Wassalamu alaikum warahmatullah.